Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke, yana muku fata alkhairi. Yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kawo mana wani application wanda zai taimaka wayar ka ta daina ɗaukar zafi da kuma yawan shan caji da take yi. Mafi yawanci, musamman a wannan lokaci na zafi, zaka kana amfani da wayarka amma zaka wayar tana yawan ɗaukar zafi, sannan kuma ko da ce ka sa ta a caji, zaka wannan wayar ba ta yin caji da wuri. Bayan nan kuma ko da ce ka yi haƙuri wayar ta cika, zaka wayar tana shan caji da wuri, sannan kuma tana ɗaukar zafi. So a ƙarshe dai na kawo mana wani application ne zai baka dama ka binciko dukkan waɗansu matsaloli da suke ba wayar ka matsala, wanda take shanye ma cajin ko kuma take sa wayar ka zafi. Mafi yawanci sau da dama muna amfani da application a cikin wayar mu, to amma akwai application da yake amfani a bayan waya, shine background. Ko da ce ka shiga cikin application ɗin ko da baka shiga ba, to shi wannan application ɗin yana shanye ma cajin waya, bayan nan kuma yana shanye ma data wayar. Ko da ce misali ka sa data kuma baka hau WhatsApp ba, in dai ka kunna data ka hau ko ina ba, za ga data nan tana raguwa saboda akwai application da suke buɗe kansu da kansu a bayan wayarka. To wannan application da na kawo mana zai binciko ma duka wani application da yake amfani a bayan wayarka, sannan kuma da ka iya cancel ɗin wannan application ba tare ka cire application daga cikin wayarka ba. Bayan kuma ƙarshen ɗan ba mu shawarwari yadda ka zauna da wayarka lafiya. Mafi yawanci akwai wanda suke amfani da wayoyinsu amma ba su san ya su amfani da su wajen ganin cewa wayar ta samu lafiya. Haka nan zaka kana amfani da wayarka ta ɗauke kuma tana kawowa tana ɗaukewa saboda irin waɗannan matsaloli na batirin waya. Haka insha Allah cikin bidiyon nan zan ɗan mana bayani ɗan yadda za mu fuskanta. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko zan ajiye muku link na application ɗin wajen description da wajen comment. Wajen description shine bayan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, za ga wata alama a nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa za ga waɗansu bayanai akan bidiyon sun buɗe. To link ɗin farko ko in ce rubutun farko za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka kan da kai download na application ɗin. Sannan kuma wajen comment shine idan misali normal irin YouTube ɗin da kake amfani, za ga a nan ya nuno ma comment, to a ƙasa za ga add a comment ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa za ga wajen comment ya buɗe. To bayan ya buɗe, za ga a rubutun farko ko in ce comment ɗin farko za ga na pin ɗin application nan za ka yi downloading. Ko da ce a bidiyon akwai comment da yawa, amma in dai ka shiga za ga rubutu na farko za ga na ce ga link na application, to sai ka taɓa sai ka buɗe application ɗin. To misali bayan ka download na application ɗin, kamar da kuke gani ga yanda application yake. Abin da aka yi shine za ka ɗauko shi a cikin wayarka. Bayan ka ɗauko sa kawai sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ga next nan, to sai ka taɓa next. Nan za ga ya tambaye ka akan yaya wayarka take, shin kana tunanin akan cewa wayarka ka taɓa yin rooting ɗinta ko kuma baka taɓa root ɗinta ba, kuma baka tabbatar ba, za ka taɓa "I am not sure" ɗin nan. To anan shawarar da zan baka, saboda wani ma bai ma san mai root ɗin ba, anan kawai za ka taɓa "I am not sure" ɗin nan, rubutu na ƙarshe kenan, sai ka ciki. Bayan za ga next nan, to sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, za ka daina ma bayani akan application, to sai ka taɓa finish ɗin nan. Bayan ka taɓa, za ga ya nuno ma haka kan da aka amfani da wannan application ɗin. Yanzu misali idan kana so ka binciko wani application ko kuma waɗansu application wanda suke baka matsala bayan wayar ka, shine za ga wata alama plus ɗin nan, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga yanzu ya nuno ma wani application da yake amfani a background ɗin wayata, saboda ina amfani da screen record ne nake voice ɗin nan, sai ya nuno min, za gan shi X recorder ɗin nan. Misali bayan nan anan za ga show more apps ɗin nan, to sai ka taɓa show more apps ɗin. Kana taɓa zai nuno ma dukkan wani application da yake amfani a bayan wayarka. Nan abin da aka gane ko in ce tun da aka gane wani application ne yake amfani a bayan wayarka shine bayan ka taɓa show more apps nan, anan za ga wata alama, za ga GCM. Wani application za ga wata alama GCM a gefen, amma kuma za ga wani babu. Duk wanda ga rubuta ma GCM ɗin nan, to yana amfani a bayan wayarka. Misali za ga Back Up and Restore ɗin nan, za ga Apex Launcher da kuma Alquran Free ɗin nan, duk suna amfani a bayan background ɗin waya. Ce misali na kunna data ko kuma na kunna wayata, to wannan application yana buɗewa a bayan waya, kuma ko da ya buɗe ba tare ka buɗe da kanka ba, to zai sa wayarka tana yin zafi kuma zai rinka shanye ma da batirin waya. Yanzu misali ko da ce ka shiga ɓangaren batirin waya, zaka idan yana jero ma application da yake shanye batirin waya, zaka na ta roma da wannan application ɗin. Kai maybe alhali ma ka manta da application ɗin ko kuma kai wajen sati 2 baka shiga cikin application ɗin. Yanzu misali bayan ka nemo application ɗin da kake tunanin ko kuma ka gani a nan ya nuno ma yana shanye ma batirin waya, bayan kawai sai ka taɓa. Misali zan taɓa Arewa 24 ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, a nan gefe zaka wata Alama good ɗin nan, to sai ka taɓa a ƙasa kenan. Bayan ka taɓa, za ga ya nuno ma background, ma'ana wannan application ɗin ka cire shi daga background wanda zai rinka shanye ma batirin waya. Sannan kuma za ga wata alama a nan ƙasa, za ga ZZ guda, to sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi ne ka kai wai misali za ka ba application ɗin hutu. Idan kuma kana so ƙara adding ɗin wani application ɗin, a nan za ga wata alama plus nan, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan za ga show more apps nan, sai ka taɓa, sai ka nemo application da yake tunanin na shanye ma batirin. Inda ka sa application ma ba amfani kake da shi ba, kawai ka cire application ɗin daga cikin wayarka, kawai ka cire shi. Idan kuma ka san amfani da kake da shi, sai ka zo cikin wannan application ɗin, sai ka yi yanda muka. Zaka iya zaɓar dukkanin application ɗin, zaka iya zaɓar sa a nan. Wani application da ka gani da wannan alama yana sha ma batirin waya, iya zaɓar sa. Bayan ka zaɓa, kawai sai ka taɓa wannan alamar tick ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, za ga ya nuno ma a nan. Anan kamar da kuke gani, za ga background free, yana waɗannan application ya cire ma su. Inda ka taɓa wajen alamar good ɗin nan, za ga ya kawo ma inda farko ya kawo ma Arewa 20. Za ga ya ware mun guda uku a nan, sannan ya ware mun waɗansu a nan. Abin da ya sa ya ware mun background free ɗin nan, saboda waɗannan application ɗin da ya taɓa wannan abin shikenan, sun riga sun cire daga cikin ɓangaren background ɗin. Amma kuma waɗannan suna buƙatar a ba su hibernate, ma'ana hibernate a ba su hutu kenan. Wanda suke amfani da kwamfuta sun san hibernate, saboda idan wani lokaci kana amfani da wayarka, sannan kuma ko da kallo kake ko browsing ko kuma kana programming ko wani abu haka, ka kashe ta sannan kuma kunna iya inda ta tsaya ba tare da batirin ya ƙaru ba ko ya ragu, ko za ka taɓa hibernate ɗin nan sai ka kashe wannan kwamfuta. Shi ma kana so ka ba application na hibernate, shine zaka zo nan. Bayan za ga application ɗin ga sunan sun jero ma anan. To a nan kawai sai ka taɓa hibernate kamar yadda kuke gani. Duk wanda ka taɓa a nan, za ga wata wani rubutu a ƙara rubutu ma a ƙasa, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa shine zai kai ka inda application ɗin yake ko ka buɗe application ɗin. Bayan nan za ka ga shi hibernate. Waɗannan hanyoyi shine su baka dama ta yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin ka cire dukkan wani application da yake amfani a background ɗin wayarka tare ka sha wahala ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Sannan ɗan shawarar da zan bamu shine, mafi yawanci za ga muna yawan amfani da wayar mu, amma kuma ba mu san amfanin wayar mu. Za ga wayar tana ta bamu matsala saboda ba ma ba wayar mu hutu. Musamman a wannan lokaci na zafi, abin da aka yi shine da zarar ka ga wayarka ta ɗan ɗauki zafi, kawai ka ajiye ta, kuma ka ɗan samu fiya wata mai ɗan sanyi ka ɗora mata. Ba wai lallai sai mai iPhone ba, kowace kalar waya ce. Akwai iPhone ma ko wata waya tana nuno irin temperature high ɗin nan, ana temperature wayar ta za ga wayar ba ta amfani ba. Ita wayar kuma ba ta nuno irin wannan, sai dai ka ta amfani da ita, za ka tana ta baka matsala. Ko yaya ne ka ɗan samu lokaci ka kashe wayar ka ta ɗan huta, sannan kuma ko yaya ne ka ɗan samu lokaci daina wai sa wayar ka a kowane lokaci na caji kenan. Sannan kuma ko yaya ka samu lokaci a sati ka kashe wayar ka tana huta ko da sau uku ne. Aina akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata a ce mun bi ta saboda wayar mu ta zauna lafiya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.